Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tashar ta Habib 24. A yau insha Allah za mu kawo muku wata addu'a wacce in dai kana cikin matsanancin ciwon kai, ko wani naka ko wata taka, insha Allahu ka karanta ta za ka samu sauƙi, da kuma wasu hanyoyi wanda ake bi don magance ciwon kan nan. Addu'o'i ne sahihai. Muna godiya. Ciwon kai yana daga cikin cututtuka da ake fama da su yau da kullum, kuma yana da dalilai ko kuma musabbabi da yawa. Amma ga wasu fa'idodi masu albarka, ka jarraba, insha Allahu za ka dace. Karo na farko in ka tsinci kanka kana ciwon kai ko wani naka yana ciwon kai, malaman musulunci sun ce abu na farko lallai ka karanta Fatiha, tana maganin ciwon kowace irin cuta a jikin ɗan adam. Yadda za ka yi amfani da ita domin magance matsalar ciwon kan nan da kake fama da shi, sai ka yi bismillah, ka sanya hannunka na dama ka riƙe goshinka. Kana fuskanta dai? In ka yi bismillah sai ka kama kan naka da hannunka na dama, sai ka karanta bismillah, ko kuma wajen da ya fi yin ciwon sa ka kama, ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sannan ka saki kan naka. Insha Allahu za ka ji ya daina ciwon. Idan kuma bai daina ba, sai ka sake riƙewa, sannan ka karanta Fatiha ƙafa uku, nan ma za ka ji ya daina. Shi ma in baka ji ya daina ɗin ba, sai ka karanta Fatiha ƙafa biyar. Haka zalika sauƙi daga Allah yake ne. Nan ma in baka ji ya daina ba, sai ka karanta Fatiha ƙafa bakwai. Da yardar Allah za ka ji ya daina. Haka zalika kamar yadda muka na faɗa muku, nan ma idan bai daina ba, sai ka sake riƙe karanta, ka karanta Fatiha ƙafa uku. Insha Allahu za ka ji ya daina. Haka zalika dai idan bai daina ɗin ba, sai ka sake karanta Fatihan nan dai ƙafa biyar, in Allah da za ka ji ya daina. To wannan ya daga cikin sirrin karanta Fatiha kenan. Sai abu na biyu a maganin ciwon kan dai a ɓangaren addini. Abu na biyu, za ka sami hayaƙin habbatus sauda. Ka samu ƙwayoyin habbatus sauda ka zuba a cikin garwashi, sannan ka riƙe shaƙar hayaƙin. Insha Allahu za ka ji ya daina. Hayaƙin habbatus sauda, irin ƙwayoyin nan za ka je gun masu Islamic chemist, sai ka samu, sai ka sa su a cikin garwashin wuta, za ka ji ya daina. Sai na uku, sai ka samu man tafarnuwa ko man gero, kowannensu idan ka shafa za ka samu waraka daga ciwon kan. Allah ya sauƙi, Allah ya yi maka. Allahu a'lam. Muna godiya da bibiyar tashar nan tamu da kuke ta Habib 24. Mun gode, Allah ya bar zumunci. Ku ci gaba da subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa. Insha Allah za mu dinga zo muku da wasu sirrika wanda ya shafi addini, addinin nan namu na Islama, domin dukkan wani abu da ya shige maka duhu yana da mafita a cikin addinin Musulunci, domin addini ne wanda babu irinsa. Ka gwada wannan maganin ciwon kan, insha Allah za ka samu waraka.